Jaruma ta tona asirin yadda Aisha Humaira ta auri Rarara. Ana ta tsinewa Rarara kan zagin Davido da ya yi kan rashin tsaro. To a halin yanzu Jaruma Empire ta tona asirin yadda Aisha Humairan ma ta auri Rararan. Lalle wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta ganin yadda aka ga jaruma na tone-tone. Lalle jaruma an jima ba a ji ɗuriyar ta baki ɗaya ba sai a halin yanzu, inda ta fito social media ta bayyana gaskiyar zance yadda Aisha Humairan ta auri Rarara, inda ta bankaɗo wasu kundin sirrika masu ƙarfi. Lalle wannan aure na Aisha Humaira da Rarara ya zo da abun mamaki wanda sai dai kun kalla. To za mu kawo muku faifan bidiyon ita Jaruma Empire, daga nan kuma za mu kawo muku bidiyon inda aka yi ta tsinewa Rarara da kuma yin alwali da shi domin taɓa Davido da yi kan Davido ya yi magana a dawo da yaran da aka sace. Lalle wannan abu sai dai wanda ya gani.
Important information kafin sauran bidiyon. Kun ga wannan ana kiranta Aishatu Humaira. Aishatu Humaira girlfriend ɗin Rarara ce for like 2 years. Kun gane? So a relationship ɗin ita take mishi translating Turanci zuwa Hausa, irin duk wani documents ita take mishi signing, duk wani contract ita za ta karanta mishi contract ɗin da Turanci, ta yi magana da lawyers, ta yi signing contracts, ta yi signing documents, irin abubuwa da haka. Duk wani abu ta fannin boko, makaranta, Turanci, waye waye, Aisha Humaira take mishi. So but at a point sai ga kamar irin yayi investing too much in her, gane, to let her go. Now who he want leave her for before, gane, irin namiji ya kashe kuɗi da yawa akan ki, ma'anin investment kenan. Ya kashe kuɗi da yawa akan ki, yana ganin to na riga na kashe kuɗi, waye zan bar ba ya mura, gara kawai in aure ta. Sai Rarara ya aure ta, gane. Ita Aisha Humaira tana da ƙawaye wanda suke bata shawara, ƙawaye educated ƙawaye, ƙawaye that are educated, kun gane, valedictorian, highest CGPA overall, best graduating student overall, honorable gazy, kun gane, irin wa'innan exposed ƙawayen wanda suke bata shawara. Kar ku yi tunanin wai kawai suna shiru ne, suna barinta tana yin abin da take so, ba a gaya mata gaskiya. Suna gaya mata, suna gaya mata. Amma kun san me ake kira take sani? To shi Aisha Humaira take sani. So ni Aisha, ni dai ina da tambaya guda ɗaya. Idan ke da Rarara a gidanku kuna da sojoji da suke gadin ku, da mamanki da babanki da ƙannanki duka da matansu da ƙannanki duka da mazajensu, dukansu su ma suna da wannan masu gadin ne? Saboda babu gidan da kidnappers ba su shiga ba a arewa. Kowa yana jira turn ɗinsu ya zo ya zagaye kansu. Kowa na jira, kowa na ɗarɗarɗarɗar, kana tsoro a kira a ce maka an ɗauke mamanka ko babanka ko kakanka ko uncle ɗinka ko niece ɗinka ko nephew ɗinka. Kullum kowa duka mana. So idan ke da Rarara kuna da masu gadin ku, Aisha, dan Allah dan Annabi, dukkan ƴan uwanki da wanda kike so, su ma ina fata suna da wannan sojojin a gidansu suke gadin su. Saboda idan kidnappers suka zagayo, Suka zagayo, kuka ji yaya abin yake, yaya ne, yaya ne a ɗauke maka wanda kake kana ji kana gani. Army general ma sun ɗauke shi sun kashe shi. Army general ma sun ɗauke shi sun kashe shi. Balle ke. Fucking nobody. Fucking nobody. So ni dai tambaya na kafin ma in ci gaba da videos da abubuwan da nake so in faɗa. Aisha, duka ƴan uwanki, duka zuriyanku kap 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 da
Rarara yi a jiya na wannan bidiyon babu nazari, babu tunani, babu lissafi, babu ilimi a cikinsa. Rarara ba shi da abokan shawara. Mutanen da ke kusa da shi babu wanda zai iya ba shi shawara, domin kowa zai yi tunanin in ya ba shi shawara zai rasa natuwan shi. Don haka shi ya ba Rarara damar fitowa ya yi irin wannan shirman da haukan a social media. Wato Rarara, bari mu baka shawara. Ya kamata ka jawo mutum ɗaya daga cikin abokanka ko wanda kuka yi harkar ƙolanta ne, ka sa shi a kusa da kai. Abokinka wanda baya jin kunyarka, wanda zai iya zagin ka babu abin da za ka yi. Ka jawo irinsa ka ajiye a kusa da kai domin ya ringa baka shawara. Abin da ka yi a jiya babu lissafi, babu ilimi. Abin da kai yana kama da jahilci.
Domin babu yacce za a ce mutum ya fito ya nuna alhini, ya nuna rashin jin daɗinsa akan abin da ya faru da mutanen yankinsa. Ka ringa ɗaukar wannan mutumin wai abin da ya jahilci ne, wai ya tona muku asiri a duniya. Wani asiri kuke da shi dangane da harkar tsaro? Waye bai san cewar akwai matsalar tsaro a Najeriya ba, da har za ka ce ana tona muku asiri? Rarara, akwai alamar tambaya a kanka. Kai ma abin zargi ne akan harkar tsaron nan. Kai ma abin zargi ne. Don babu dalili, babu hujja kawai da za ka fito ka ce wani wai ya tona muku asiri, ya tona muku asirin ƙasarku. Alhalin ya fito ne domin nuna alhini da kira ga gwamnati akan cewar lallai lallai abun nan da ke faruwa a tsayar. Shi ne laifinsa fa, shi ne tona asirin. To dokar ƙasa da ta ba da damar zanga-zanga fa. Zanga-zangar nan fa dokar ƙasa ta ba da dama. In aka muku wani abu wanda ba ku ji daɗi ba, ku fito ku nuna wa gwamnati ba ku yadda ba. Wannan ita ce hanyar da Davido ya kamata ya bi dama. Ya fito ya nuna wa duniya ga abin da yake faruwa domin a magance. Domin Davido in zai kira Tinubu ya gaya masa cewar ya magance, ba lallai ya magance ba. Amma in ya fito duniya ya nuna wa duniya ga abin da ke faruwa a Najeriya, dole a magance. Dole a magance. Rarara, wannan matsalar tsaron matsalar ƙasa ce baki ɗaya. Matsala ce tawa, matsala ce taka, matsala ce tamu, matsala ce ta kudu, matsala ce ta arewa, matsala ce ta Bayarabe, matsala ce ta Bahaushe, matsala ce ta Inyamuri. Don haka in har ba za ka taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar nan ba, in har ba za ka taimaka, bai kamata ka fito kuma kana challenging wani dan ya yi magana a kai ba. A matsayinka na celebrity, ba ka da wata hanya da za ka isar wa da shugaban ƙasa saƙonka sai ta hanyar media. Ita ce Davido ya yi amfani da ita, ya yi magana kuma saƙonsa ya je. Don haka Alhaji Dauda Kahutu Rarara, muna baka shawara, irin wannan shirman da kake yi da haukan nan ba zai taɓa kai ka ba, zai taɓa haifar ma da ɗa mai ido ba. Don haka a zahiri na gaskiya wannan abin da kai shirme ne, wannan abin da kai rashin lissafi ne, wannan abin da kai na kama da jahilci.
Wannan lokacin ya yi daidai da lokacin da ya kamata mu fito mu nuna wa gwamnati wannan abin da ake mana mun gaji. Ta yaya? Da ni, da kai, da ke, da ku baki ɗaya, mu ne Najeriya. Sannan matsalar Najeriya akan arewacin Najeriya take karewa. Ya kamata mu fito mu gyara matsalar mu domin goben ƙannenmu da 'ya'yanmu da ma iyayenmu, kai da ma goben kanmu da kanmu. An daɗe ana ci mana kashi, a gabanmu ake kashe 'yan uwanmu, a kashe su ƙiri-ƙiri, amma tsoro yana iya hana mu mu fito mu yi magana. Me matsalan? Wasu mu ana zuwa ana ɗaukan kuɗi a ba su, duk da sun san problem ɗin da yake faruwa a arewacin Najeriya, amma sai su haɗe bakin su su yi shiru saboda tsoro. Kada ka mutu da talauci, gwanda ka amshi kuɗi ran wani ya zuba. Jama'a, ga duk wani influencer ɗan uwana ko kuma wani ɗan media, kai ko da followers 10 kake da shi, kada ka yi shiru da bakinka. Mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu nuna wa duniya wannan halin da Najeriya, ko kuma ce arewacin Najeriya take ciki, kan sace-sacen jama'a da ake yi, raping da abubuwa da yawa da yake damu. Duk da mun san cewa Ubangiji shi kaɗai kan iya gyara mana wannan matsalar, amma fa sai mun tashi mu haɗu mu fito mu nuna wa gwamnati mun gaji. Ni Bilal Billa, a matsayina na ɗan social media, ina goyon bayan wannan zanga-zangar da ake ƙoƙarin aiwatarwa, kuma insha Allahu za mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu. Da duk wani masoyina, ina umartar ku da ku fito ku zo mu wannan, domin gyaran mu ne da gyaran goben da kuma gyaran goben ƙannenmu da 'ya'yanmu.